Lórí ọ̀lànà Aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́dẹ dààmú Aṣíwájú dùdú.
An ce dai ku gama haƙa rijiya da nufin za ku sha ruwa, sai dai ku cike ta domin ba za ku iske ruwa ba.
Ai ruwan ma muke sha, da mai muka rayu? Sarkin hasada a ina ya ga mun rayu ba ruwan? Ai ruwan muke sha muka rayu kuma ruwa.
Dan takarar shugaban ƙasa Peter Obi shi ya magana.
Yanzu ma muka hudo shi. To, ya ce me?
Ya ce ta'azzarar yunwa a arewacin Najeriya abin damuwa ne a mulkin shugaba Tinubu.
To, ka gaya masa ya nemi jam'iyya sannan ya yi cika baki. Ya zai ya nemo jam'iyya, dan yanzu ba ya da jam'iyya, yana nan akan ruwa yana yawon banza. Ririta. Su wannan yan kama karya ne, ai sun ce wai kotu bata isa ba. Za mu gani, kotu kin yi abin da ya kamata, za mu ma mu yi abin da ya kamata.
Alhaji Garba, ka je da yake kishin 'yan arewa kan yunwa ko?
Wa yake kishin yan arewa?
Peter Obi naka.
To ai mu ba za a zubo mana kuraye arewa da sako mana Peter Obi. Ya zo duk kurayen mu nemi gora mu ta yi da su. Ai Peter Obi ya fi kura jamhuru. Kaga. Kyalazaccen banza gurin banza zai kare. Ruwan ruwan faro-faron banza a garin banza yake karewa.
Na baba, ka san sharin kura kuwa?
Wallahi Najeriya. Ni ko na san yaron kura, to za ta ci ni ne na ta ganni ma mutsiyaciya. Ta je can jeji, ba sai na je jeji zan gaba da ita ba, Kabiru.
An ce kuna hangen hadarin ku kamar ya haɗu, amma ku jira tsawa da iska sai su shuɗe.
Allah ne yake ruwa, kuma dama shi ya ruwan jiya, kuma shi zai yi na gobe. Ba mu nema agun ko ba, gurin Allah muke nema. Allah ka bai Tinubu Najeriya ya shekara 8 ya bai arewa mulki, mu zo mu ci gaba da yi. Abinci dai ko yau ko gobe za ka saya da sauƙi. Mu da tsada sai ran da ba Tinubu. Tsada ta tafi da ikon Allah.
Furar danko a shekara damu babu faro-faro suke cewa.
Eh, to ai da yawa wasu ma sun raina ubangijin da ya halicce su, sun ce bai musu daidai ba da isu talakawa. Wasu kuma da isu wasu iri ga sanan kaga Allah ma bai huta ba da tsiyar dan adam. Allah ka kare maka yafe mana laifin mu. Ubangiji muna roƙon ka gyara mana.
Kai dai Najeriya sai Tinubu, duk abin da zai faru ya faru.
Ba ma abin da zai faru sai alkhairi. Ni ban ce kowane abu na tsiya ya faru ba, ai ni ma da hankali na. Najeriya sai Tinubu cikin alkhairi. Allah ka tabbatar mana da Tinubu akan wannan kujera.
Garba Kware ya ce dole kankare kafin ya ƙare, a warware ha'ai gargare, ana buƙatar sakiya ta gaskiya a cikin rayuwa. Da haka ya ce da sannan a ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu, duk wata matsala a Najeriya da ikon Allah sai ta zama tarihi. Fatan dai a ce wasa dan Allah a maida wuƙa cikin kube, abin ba na faɗa ba ne.
Godiya ta musamman ga babban ministan ayyuka na ƙasa, ya tafi jihar Borno a yau wajen ƙaddamar da manyan ayyuka, wanda na gaya maka ga ayyuka nan dai a arewacin Najeriya ana ta dankara su ko ga su nan.
Amma Alhaji Garba, a ƙarnin baya akan samu masu fitowa ana cewa baya komai a arewa.
To
Yanzu kuma da hadarin ya haɗu ake saukar da ruwa, me yasa na ji shiru?
To an su mutane ba kasafai suke son su faɗa alkhairi ba, ba kasafai ba ne. Yawanci abin da suke jira da yawan mutane jira suke su ji sharri, su taru su dandazo su ta Allah wadai, Allah wadai. Su wannan ce suke ganin ita ce mafita a gurinsu. Amma kaga ai ga ayyuka nan. Kullum yanzu yau fitowar ayyuka muke ta fitowa ga sanan zuku-zuku. Ka dai abin da ya je Maiduguri yau
Cewa aka yi ministan ayyuka David Umahi ya isa jihar Borno domin ƙaddamar da aikin gyaran hanyoyin Bama, Banki, Dikwa, Gamboru Ngala, duk da a jihar Borno.
Duk wannan ayyuka da ka gani shekara da shekaru aka yi ana so a yi su ba a yi su ba. Bayan fa ayyukan da aka ɗauko daga Gombe zuwa Biyu zuwa Maiduguri. Bayan manyan ayyuka da aka ɗauko daga Jos, ka gane, ya tafi Bauchi, ya tafi Nasarawa, ya zaga ya tafi har Gombe. Wannan duk ayyukan nan fa da Tinubu ya bayar da ana neman su an rasa yadda za a same su. Ku fito ku bayyana ga labarurrukan abin da yake faruwa. Ban sani ba, Kabiru.
Ya kamata idan an tada mota a bari ta kwalta ta fara tafiya sai a bada shaida.
Akan kwaltan ma take, sarkin gyara, a kwaltar take ma da mutane fala ciki suna zikiri. Kaji ma akan kwaltar take tafiya. Wannan ayyukan duk ba ƙarya bane, ga suna ana yi.
Sai idan aka ba kura gadin raguna lissafi ya gama karewa.
To wannan ya bata gadin raguna dama ai ya bata ne dan ya ci da ita. Ai ba dan ya mora ba. Ya danganta ga irin yadda ya ba dan ya ci da ita ne, ba dan ya mora ba.
Wannan ayyuka kuna idan zaɓe ya ƙara so ko dama kuna da niyya?
Ni abin da nake roƙo ga mutane, kowa yana da irin gazawarsa, kowa yana da irin cikarsa. Idan Tinubu ya gaza a faɗi gazawarsa, amma in na yi ƙoƙarta ya cika a fito a yaba masa, aiwa Allah godiya. Allah ne kaɗai zai iya gyara mana matsalar mu ta Najeriya, ba wani mutum ba. Ai da mun yi alfahari da wani mutum mun ce shi kaɗai ne mai imani mai gaskiya a Najeriya. Amma ka gani Allah ikonsa, Allah ya jarabe mu ya gama mulkinsa ya tafi. Ba mu ga komai ba sai bala'i. Gashi nan yanzu wannan halin da muke ciki a yau, kullum ta Allah ƙoƙari muke mu kawo ƙarshen duk abin da yake damun mutanen Najeriya, ana iya ƙoƙari. Ba a riƙe
Alhaji Garba daga jihar Borno.
Ba mu je Filato.
Nan ma dai an sake kaddamar da aikin gyaran titin babban lamba da sharam kashi na biyu da ke jihar Filato, wanda dai a tsarin gwamnatin shugaban ƙasa aka samar da shi.
To ga wani nan, ga wani nan, bayan wanda muka faɗa jiya na babban aiki da ya tafi daga nan har Gombe daga Jos. Duk inda shugaban ƙasa ya je ya lalace, dai an gaya masa, masu jihar sun gaya masa zai je ya gyara. Gashi nan inda ka zaga Ana iya ƙoƙari. Muna roƙon Allah ya saka Tinubu na yi daidai. Muna roƙon Allah kuma ya yafe a Tinubu, ya kawo masa ɗauki in na ya gaza. Allah ka gyara mana ƙasa.
Amma Alhaji Garba, idan rana ta fito, me yasa jemage baya shawagi?
Ai shi da rana baya yi, ina jin da ranan baya gani, ina ganin baya gani, amma wasu mutane suka ce wai azumi yake, suka yi makara, suka ce azumi yake yi. To kuma ka
Abin da ke bada mamaki, kun ƙi ku yi aiki a farko, sai da yanzu ake kallon zaɓen ya taho.
Tun farkon gwamnatin nan Tinubu yake aiki. Tun farkon gwamnatin sa, tun da ya hau yake bada aikin hanya, yake bada ayyuka da dama. Mu ba mu raina ba. Kar ka zo da wannan. Kuma ma idan ma hakan ne, ai lokacin abu shi kan yi da tattalin arzikin ƙasar ma yana ina gaba ɗaya. Sai da mutumin nan fa ya zo ya shiga ya fita da ƙasashen duniya, gashi nan bankin duniya ne yake ba da shaida a yanzu, a yau ba sai gobe, cewa tattalin arzikin Najeriya, karɓar bashi ma da take da wani abu ba daga cikin barazanar matsalar talaucin Najeriya, domin ƙasashe da dama sun durƙushe, Najeriya ta ci gaba. Bankin duniya ne yake faɗa, gashi nan bankin duniya, gashi nan.
Alhaji Garba, dama idan ka je da allanka za ka yi darasi a gaban malam, abin da ka rubuta ai shi zai karanta ma.
To ai kaga alkhairi muka rubuta, alkhairin kuma ake karanta mana. Ai shi yasa nake bada labari, ga nan malamin yana karanta mana allanmu. Ba bankin duniya ne malamin kuɗin duniya ba, musamman Afirka. Duk wani abu na lalacewar tattalin arziki a bakin bankin duniya ake ji, in dai ƙasar ka ta durƙushe.
Amma duk wani hali na jidali da ake jefa ƙasa, su suke cewa a saka aka ce.
A halin duk da ƙasar nan take ciki, in dai da sanin mutum, Allah ka tona mar asiri, Allah ka saka mana. Ko wane ne, mu mun gaya wa Allah, mun kai ƙaran munafikin Najeriya gun Allah, ko waye, ko wane ne, Allah ya isa. Mun faɗa, mun kuma faɗa, kuma za mu daina faɗa ba.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Tambaye ni, tambaye ni.
Idan akuya ta hau rufin gida, da gaskiya yara ne suka nuna mata hanya?
To ban sani ba, amma dai ita akuya ai tana iya hawa sama da musamman gagararriya inda ta ƙoshi. Ai batala haka take, ai batala akuya ba a raba ta da wasan banza. Haka take. To da ta hau kan kwano wani ta karya, Kabiru, ba kwano
za ta cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce yana damuwa da masu yaɗa labaran ƙarya don jan hankali, abin da ya kira hakan a tsantsan rashin kishin ƙasa.
Ai maganar da shugaban ƙasa ya yi, abin nan ne da Bahaushe yake cewa ko naka hannunka ya rube ba za ka yanke ka jefar ba. Kuma Bahaushe ya ce wai Allah wadan naka ya lalace. Su 'yan social media nan sun dage da tallata sharri da abubuwan 'yan ta'adda, maimakon hankalinsu ya koma ga inda aka yi nasara, ga inda aka gaza. Ba laifi ne ba su haɗa biyan su ɗauko inda aka yi nasara.
Aka sa mai garin ɗorawa, ya sunansa?
Ga kunun ɗorawa.
A
kunun ɗorawa sunansa. Zaranya, ai to zaranya na gane, zaranya sunansa. Eh.
To ba ka tsammanin abin da suka gani suke faɗa domin a kawo ɗauki ga al'umma ƙasa?
Abu ɗaya suka gani, sharri kawai suka gani, ba su taɓa ganin alkhairi ba, Kabiru. To kaga yadda ka faɗa haka ne, akwai idon da baya ganin komai sai sharri, bai san alkhairi ba. Akwai bakin da baya faɗa komai sai sharri, bai san ya faɗa alkhairi ba. Akwai zancen da wani ba abin da yake so ya ji a duniya in ba sharri ba, baya so ya ji alkhairi. To na yarda da kai a
Alhaji Garba, wanda zai magana da kura dai an ce riƙe sanda.
Eh, ya riƙe gora, haka yake, ko dai ne buƙatuwar bindigarsa, lalle haka yake. To ai gida ka san ita ba ce mai cin rai ko mai ɗaukar rai. Eh, ko don ka kare kanka ka nemi makami. Me ya kawo wannan magana?
Wai da gaske karen da ya saba cin kashi baya tsoron sandan mahauci?
To akan me ba shi aka ba bai gane har ya girma yake ba, ya zama kare? Ai kaga ba ka raba abu da abincinsa, eh, kowa da abincinsa. Ai baka gani ba kenan. Ai yanda kai tsuguno ka tashi ungulan nan take zuwa. To Allah ya sauwaki. Eh.
To a nan ma dai batun aikace aikace raya ƙasa ne a jihar Kano.
To.
Shugaban ƙasa ya yi aikin hanyar Yakasan Badime da Margu Saye Marken Zalli da ke ƙaramar hukumar Bichi a jihar Kano, wanda ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ya samar. Haɗi da ƙatotuwar gada wanda an daɗe ana neman ta.
To ɗa ɗaya tankar da dubu kenan, Abba Kabiru, ɗa ɗaya tankar da dubu. Mu ba za mu manta ba. Kabiru, ni abu ɗaya za ka yi min, ka sa hoton mutane su gani, saboda mu dinga yin labarin nan muna su kafa hujja.
Domin tabbatar da wannan lamari.
Eh, mu ba za mu ɗauko gawawakin mutane mu sa a waya ba. Allah ka ji kan wanda suka mutu, Allah ka saka wannan aka kashe. Allah
Kada mai zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa kenan.
Eh, kar mu isa mutane su dinga gani, mu dinga kafa misali. Dan wani
Ka san akwai kilomita 3 daga cikin wannan aiki.
Akwai.
Akwai kilomita 11. Akwai kilomita 12, sannan kuma akwai kilomita 15 duk a wannan aiki da ya kunsa waɗannan garuruwa.
Ka ɗora gwargwado, ka bada misali gwargwado, kamar ma mu zo babban aiki kenan na sha tale-tale da Abba Bichi ya kawo. Dan matashi, dan mutan Bichi mai dubin arziki, arzikin ka.
Wanda yake da hankalin sa irin waɗannan aikace-aikace na baba?
Jinkan, ai jinkan al'umma, ai dan asali ne, yana da asali, dan gargajiya ne, ya san wahalar jiya kuma yana son ya kore ta yau.
Duk wani mutumin ƙauye sai ya raya shi. Allah so yake Allah ya raya shi, haka yake. Mun gode wa Allah, mun gode musu. Ka nuna musu. Kuma wani abu, Kabiru.
Na'am.
Wani abu, kowa ya dogara ga Allah.
Ka ce yana da hujjar da yake cewa zai kawo ruwan ƙuri'u ga shugaban ƙasa a bacci.
Ya, ai in dai da halacci za a gansu, in dai da halacci. Duk da dai ita duniya ka san kowa da inda ya sa gaba. Lokacin da wani ya kashe wuta, wani sannan yake hurawa ya shiga ciki. To Allah ya
Ai kwa mu ɗan takarar majalisar tarayya na Kwankwasiya ya ce an yi wa dutse ƙaho za a gane kuskure ranar tsaga.
Shi zai ga kuskure ranar tsaga, ai shi ne iya dutsen ƙaho. Ta ina zai tsaga? Shi dutsen ƙaho shi ne zai rasa kun tsagawa. Ba jini ba ruwa, haka zai yi taci. Ya kallonsa. An ya karta ko fari ba za ta yi ba, ya gama abinsa. Muna nan muna kallon bayan Allah, muna kuma kowa addu'a. Allah ka gyara mana Najeriya, Kabiru.
A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
Uba Sani dattijan arziki.
Ya kaddamar da aikin magance kwararowa hamada a Rigasa da ke jihar Kaduna a kan kuɗi biliyan 33 kamar yadda aka faɗa a baki.
Shi ba Uba Sani kullum gari ya waye so yake ji matsalar talaka a jihar Kaduna ya je ya warware ta. Inda aka bashi Kaduna ya ce ba so ya je lahira da haƙƙin mutanen Kaduna. Kuma an ka zuba ido, Uba Sani gahi nan a zahiri ba a badili ba, ba zaune yake ba. Mun gode wa Allah da ka ba mu Uba Sani a jam'iyyar APC. Mun gode
A yan Kaduna sun ce tarko baya kama mai hankali.
Ba su kada suka fara faɗa ba, tun lokacin Hamana ake hasada, an wa annabi hasada, an wa sahabbai hasada. Yanzu ma an wa Uba Sani bai huce ta ba. Ai maka hasada Uba Sani, Allah ya raya ka.
Kuma sun ce kaza a bana dai ta kirgo kanta gaban yara.
Eh, shi ya daɗe da kazarsa a akushi. Uba Sani ya daɗe yana rayuwa.
Ana magana wa ka ana gaya maka kaza ta ƙirga kwayayenta gaban yara.
Eh, za ta kinkishe abin taras, za ta kinkishe.
Yaran suna ɗauke da dutsen ta ƙirga kwai a gaban su, ka ce wai za ta kinkishe na baba.
Wani dutse ne auduga suka ɗauka ba su sani ba. Dutse ya nema dundu ba san kana baka san ana yi ba dutse Uba Sani. Dutse ana ma dundu baka san ana yi ba.
Ai na ga kalamansu a kansa ne suna ta tunanin abin da ya faru ga Malam Nasiru El Rufa'i.
To ai alhaki mai yi ke ci. Duk tsaye kan ka ɗau alhakin ka ba za ka ɗura wani ba. Naka ne kai kaɗai, kai za ka ta yawo da shi. Masu alhakin ai suna can suna girba ko da suka gama ƙaryar banza suka cuci mutane. Kar mu da zancen banza ma hasada ba za su ƙare ba, sai dai rana duniya ta ƙare.
An ce ku gama haƙa rijiya da nufin za ku sha ruwa, sai dai ku cike ta domin ba za ku iske ruwa ba.
Ai ruwan ma muke sha da mai muka rayu, sarkin hasada a ina ya ga mun rayu ba ruwan? Ai ruwan muke sha muka rayu kuma ruwa.
Dan takarar shugaban ƙasa Peter Obi shi ya magana.
To ya ce mai?
Ya ce ta'azzarar yunwa a arewacin Najeriya abin damuwa ne a mulkin shugaba Tinubu.
To ka gaya masa ya nemi jam'iyya sannan ya yi cika baki. Ya zai nemo jam'iyya dan yanzu ba ya da jam'iyya, yana nan akan ruwa yana yawon banza. Ririta. Su wannan yan kama karya ne, ai sun ce wai kotu bata isa ba, za mu gani kotu kin yi abin da ya kamata, za mu ma mu yi abin da ya kamata.
Alhaji Garba, ka je da yake kishin yan arewa kan yunwa ko?
Wa yake kishin yan arewa?
Peter Obi naka.
To ai mu ba za a zubo mana kuraye arewa da sako mana Peter Obi. Ya zo duk kurayen mu nemi gora mu ta yi da su. Ai Peter Obi ya fi kura jamhuru. Kaga. Kyalazaccen banza gurin banza zai kare. Ruwan ruwan faro-faron banza a garin banza yake karewa.
Na baba ka san sharin kura kuwa?
Ni ko na san sharin kura, to za ta ci ni ne na ta ganni ma mutsiyaciya. Ta je can jeji ba sai na je jeji zan gaba da ita ba, Kabiru.
Amma ka ce da Peter Obi kwara a sako muku kuraye.
Kwarai kuwa, to ai ba za su ƙara so arewan ba, in Allah ya yarda. Mu ku a duniyar nan mun yarda da Allah, Najeriya ce Tinubu. Muna son Allah ka sake bai Tinubu Najeriya.
An ce kuna hangen hadarin ku kamar ya haɗu, amma ku jira tsawa da iska sai su shuɗe.
Allah ne yake ruwa kuma dama shi ya ruwan jiya, kuma shi zai yi na gobe. Ba mu nema agun ko ba, gurin Allah muke nema. Allah ka bai Tinubu Najeriya ya shekara 8 ya bai arewa mulki, mu zo mu ci gaba da yi.
Me yake baka ƙarfin gwiwa cewa idan an dawo zaɓen za a zaɓe ku?
An Allah da za a zaɓe mu domin Allah ne yake yi, kuma mutane sun ga abin da muke ta ƙoƙarin yi. Gashi nan kowa yana kallo. Abinci dai ko yau ko gobe za ka saya da sauƙi. Mu da tsada sai ran da ba Tinubu. Tsada ta tafi da ikon Allah.
Furar danko a shekara damu babu faro-faro suke cewa.
Eh to ai da yawa wasu ma sun raina ubangijin da ya halicce su, sun ce bai musu daidai ba da isu talakawa. Wasu kuma da isu wasu iri ga sanan kaga Allah ma bai huta ba da tsiyar dan adam. Allah ka kare maka yafe mana laifinmu. Ubangiji
muna Najeriya sai Tinubu, duk abin da zai faru ya faru.
Ba ma abin da zai faru sai alkhairi. Ni ban ce kowane abu na tsiya ya faru ba. Ai ni ma da hankali na. Najeriya sai Tinubu cikin alkhairi. Allah ka tabbatar mana da Tinubu akan wannan kujera.
Kai dai Allah ya cike da rubutu kawai ana tema satu babu ruwanka.
To duk wannan kwartar da ka lissafa gidana aka kawo ta, sarkin lissafi mai taya mutane aiki, kai da ma ai ɗebo ne ka zuba, eh kwaso ka zuba musu. Duk wannan kwartar da ka lissafa ga ta nan, gidana aka kawo, ni aka yi wa Kabiru, ai alkhairi ba ya zo gunka ba. Duk inda ka ga alkhairi ka gode, wata ran duk mai wa mutane munna wata ran za a yi masa munna Kabiru, ko waye.
Na baba, na baba duniya almara.
Duk mai wa mutane dariya wata ran shi za a yi wa. Wallahi wannan ya taya mutane kuka, wallahi wata ran shi za a taya kuka.
Bakin cikin mu a Najeriya matsalar tsaro. Allah ka kawo mana ɗauki. Kullum muka buɗe baki mun faɗi sunan Allah akan wannan harka ta tsaro.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi and you, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú to